Ya kamata ku koyi da annabi, koyi mai kyau. To inda yana yin abin da ba daidai ba, ana ce mai koyi da shi. To wanda ba shi ba fa, wanda ba shi ba kowane ne, sai mun auna aikinsa sannan mu bi shi. Inda duk ya daidai da annabi mu bi, inda bai daidai da annabi ba mu bar shi. Wannan shine tafarkin Ahlus sunna, kuma galibi nan ne suke shan bamban da waɗanda ba Ahlus sunna ba. Saboda su wanda ba Ahlus sunna ba suna da wani wanda suka bi, kuma matsayinsa guda da annabi ga hakika ne a gurinsu. Yadda muke bin annabi haka suke bin shi, yadda muke tsarkake annabi haka suke tsarkake shi, yadda muke gwarzanta annabi haka suke gwarzanta shi, yadda muke ganin annabi bai kure duk abin da ya daidai ne haka suke ganin shi ma bai kure duk abin da ya daidai ne, ko da ko ƙarya ce ya faɗa musu. Yadda muke darajanta sabon annabi haka suke darajanta nasa sahabbai ko nasa almajirai, har suna ganin karanta sunayensu kaɗai ya isa ya kawo zaman lahiya ga ƙasa. Ko ba ka suka ce ba? A kawo sunayensu ɗaya a karanta. Attalili, attaza, attagazuti. To wannan karatun wai zai kawo zaman lahiya ga na gama wanda shi ba ma nan ba. Cewa shi abinda an mafita ga Najeriya, matsalolin Najeriya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fitar da manya-manyan kuɗi, miliyoyi, gwamnoni duk su fitar, sannan duk 'yan siyasa kowa ya fitar. Me za a yi da kuɗin? Ya ce a je a bugo hotunan Shehu Inyas a watsa su ko'ina, wallahi za a samu zaman lahiya ga ƙasa, in ji shi. Saboda ɗaya watsa, kaga wannan shirme da me ya kama? Eh? Eh. Haka ne ƙwarai da gaske. To wasu abubuwan sun daɗe ɓoye ba a san su ba, masu bayyana wa yanzu ba su iya riƙewa, na da ɓoyewa suke. Yanzu ba a faɗa ba ko bai game da ɗari, kana ganin su, kana gani ga fili. Shekarar jiya na yi sharing wata magana ta Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kansa, yake cewa wallahi alladhi la ilaha illa huwa, duk ɗariƙa kishiyar sunnan manzo Allah ce, kuma mai ɗariƙan nan, shugaban ɗariƙan nan, wallahi matsayin manzo Allah ke aje. Wannan in ka bi da zurfi haka abin yake. To sai dai ba kowa ke kai cikin zurfin ba, wani sama sama yake, za ka kuka faɗi bai yarda. Amma waɗannan masu tone tonen a hankali za su koma ma ya gane haka. Allah ka tsaye da mu akan sunna, ka rayar da mu akan ta, ka sa mu tashi bisa gare ta, ka haɗa mu da masoyin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.